A cikin cigaban labarinmu mai suna Ciki da Gaskiya, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A kwana a tashi babu wuya wajen Allah, su Aisha an kammala karatu. Zuwa yanzun kam ta zama cikakkiyar 'yar jarida. Ta samu result mai kyau ita da Ibtihal. Kowa ya yi farin ciki a gidan, don har party aka shirya musu. Suna ta shan hutunsu a gida. A lokacin kuma Daddy ya ce su fara shiri za su je Najeriya. Jira kawai ake yi Anty Mira ta haihu, don cikinta ya tsufa sosai haihuwa ko yau ko gobe. Dai a gurin Aisha har ta rasa wacce iri za ta yi. Wai ita ce za ta koma ƙasarta ta haihuwa, ƙasar da aka rabo ta da ita ta ƙarfin tsiya, ƙasar da zaluncin wasu mutane ya saka ta nisa da ita, ƙasar da ta fi ƙauna fiye da kowace ƙasa a duniyar nan, ƙasar da ta share tsawon shekaru 4 ba ta cikinta, za ta je ta ga Mama da Umma, su Anty Fadila, Hafsat, Ya Ƙasim da su Rufaida. Wayyo daɗi za ta je Najeriya. Dariya su Ibtihal suke mata, ita kam ko a jikinta, murnarta take ta zubawa. Ana cikin wannan halin ne suka ji doorbell na ƙara. Safwan ne ya je ya buɗe, matashin yaro da ba zai wuce sa'an Safwan ɗin ba, ya miƙa ma Safwan bag mai kyau wai a ba ma Sholi. Safwan ya karɓa cikin mamaki tare da maida ƙofar ya rufe. Aisha ya miƙa masa saƙon ta amsa tana faɗin na miye Safwan? Bayani ya mata. Har za ta buɗe Mom ta hana ta, ta ce ta je ɗaki ta buɗe. Ba ta yi musu ba ta tashi ita da Ibtihal suka je ɗaki. Buɗewa suka yi. Fulawa ce tana ta ƙamshi sai kuma kwalba mai kyau wadda ruwa ke a ciki da tsuntsaye biyu. Ɗaya da fure a bakinsa yana miƙa ma ɗaya, sai zobuna biyu a can ƙasan tsuntsayen, ɗaya kan ɗaya, ƙananun kifaye na ta yawo a ruwan. Aisha ta sauke ajiyar zuciya tare da tunanin saƙo makamancin wannan da aka taɓa bata a UK 2 years da suka shuɗe. Har ta yi tunanin Ariana ce ta kawo mata. Da sauri ta tashi zuwa gurin ajiye muhimmin abubuwanta. Kwalbar ruwa mai ɗauke da kifaye da aka kawo mata a wancan karon ta ɗauko iri ɗaya ce da ta yau. Bambancin su kawai ta yau akwai tsuntsaye da zobuna a cikin ruwan bayan kifaye. Ibtihal ma kallonta take yi cikin mamaki. Da sauri ta ajiye kwalaben ta koma kan saƙon. Yau ma akwai ƙaramar takarda. Ta zaro ta da sauri ta buɗe. Ranar aurena ya zama gaske mafarkina. Na cika burina in same ki muradina. Wannan shi ne kawai a rubuce. Aisha ta maimaita baitukan ya fi sau 10. To wane ne wannan? Abin da ya ɗaure mata kai shi ne waƙar Hausa. To wane ne? Ko dai ya Naufal ne? Kai anya kuwa? To amma idan ba shi ba ne ba ita kam wane ne? Har ta yi rayuwar Ireland ta baro ta ba ta taɓa haɗuwa da kowa ba Bahaushe sai ya Naufal. Kuma tabbas mai wannan saƙon ya san ta ne. Yana kuma tare da ita tun a UK. Ta dafe kanta da take jin yana sara mata, wani ƙaramin akwati ta kuma fiddowa ja, ya yi kyau sosai. Ta buɗe shi, haɗaɗɗen zobe ne na diamond. Ya haɗu sai ɗaukar ido yake yi, a cikinsa an yi wani rubutu da salo. Su Aisha sun gaza gane me aka rubuta a jikin zoben. Sai kuma turare mai masifar ƙamshi. Aisha ta shinshina turaren ta lumshe idonta. Ji take tabbas ta taɓa jin wannan ƙamshin amma a ina? Shi ne abin tambayar. Ko da ta kai ma Anty Mira kayan ta gani ta yi matuƙar mamaki ita ma. Sun yi hasashensa har sun gaji amma sun gaza gane wane ne mai saƙon. Ita kanta Mira ta fara zargin ko dai Naufal ne. Dan shekara 2.5 da suka wuce lokacin da aka kawo ma Aisha saƙon farko ba su daɗe da haɗuwa da Naufal ba. Anya kuwa ba shi ne mai basajar nan ba? Cikin sanda take fitowa daga ɓangaren nasu kai ka ce sata za ta je yi. A haka ta fito babban falo. A nan ma shiru kowa ya shige ɗakinsa. Ya Ramadan ne kawai zaune yana ta danne-danne a laptop. Da alama wani aikin yake yi kuma aikin ya yi matuƙar ɗaukar hankalinsa. A hankali ta bi bayansa ta shiga ta kicin ta ƙofar baya ta fice. Tsakar gidan ko'ina kwanyar yake da hasken lantarki. Ta tsakanin motocin da ke barbaje a harabar gidan ta rinƙa bi. Kasancewar yaran gidan kowa yana gida, Ya Khalil ne kawai ba ma ya ƙasar, amma suna sa ran dawowarsa a yau. Ko da ta isa ƙofar gate ɗin, ɗan gwari na kan benci sai zabga gyangyaɗinsa na ƙaddara yake yi. Ta zabga tsaki tare da shurin ƙafarsa, firgigit ya farka yana niyyar saka ihu. Da sauri ta ce, Allah ka min ihu sai na sa Baffa ya kore ka. Ka ji min wawan mutum.
Tuni ɗan gwari ya nutsu don jin muryar Mufida, amma jikinsa har yanzu ƙarma yake yi. Ta ɓalla masa harara tana faɗin, "Dalla buɗe min ƙofa." Kamar ɗan gwari zai fasa kuka ya ce, "Madam, duk randa Alhaji ya gane kina fitan dare zai punishing ɗina, ki tausaya min." Ya ma kashe ka, ina ruwana, munafiki. Idan har ba kai ne za ka faɗa ba, waye ya san ina? Wallahi duk randa hakan ta faru sai na sa an kashe min kai. Kai har uwarka sai na saka an kashe. Ka dai san ba ni da kirki. Buɗe min ƙofa. Shashasha mara lissafi. Ka damu mutane da wannan banzar Hausar naka mara daɗin ji. Jikin ɗan gwari na rawa ya buɗe mata ƙaramin gate ta fita. Tana fitowa ta cire ƙaton hijabin jikinta, daga ita sai guntun skirt iya cinya. Ta saka riga mai kama da vest, ko cibiyarta ba ta rufe ba. Shigar tata sai ka ce 'yar basketball. Kaɗan ta bar jikin gidan nasu ta tadda wata farar mota 'yar ƙarama. Buɗewa kawai ta yi ta shige abinta. "Hi baby," ta faɗa tana wani farda idanu. "Wow, zuma ta, kin yi kyau. Yau wankan nan na musamman ne. Ni ma zan yi biya na musamman kam." Still ta yi farda idanunta cikin salon tantiranci ta ce kai can. Cikin tantiranci ta ce, "Ka cancanci fiye da haka ma. Wallahi ko daga ni sai ka ce na zo maka, zan zo ko tsirara ne." Wata dariyar jin daɗi, "Kina cikin aikina wallahi my Mufi, zumata kenan. Ya aka yi yau? Na ga kin fito da wuri." Ka bari kawai. Ai boss ya Khalil baya nan, kuma ban san me ya saka 'yan gidan barci da wuri ba haka. Momi kuma ita ce da Baffa, shi yasa duk na samu fitowa a kan lokaci. Dariya ya ta yi da jin daɗi, tun a mota suka fara masha'arsu. Na ce Allah ka shirye mu Momi, ga fa abin da kike gudu. Dama masu iya magana kan ce ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. Har yanzu kan yana ciwo ne Mainur? A'a, ya daina ma tun ɗazun wallahi. Yanzun kam sai dai baya, shi ma kaɗan kaɗan. Zuwa anjima ma za ka ji shi ma ya daina. To Allah ya ƙara afuwa. Baby na dai yana baki wahala. ‘Yar dariya Mira ta yi tare da kallonsa ta ce, "Kar ka damu, ai zan rama ne." Shi ma dariyar ya mata yana faɗin, "Ko kuma ki rame ba? Wallahi ni fa da Daddy zai ma yarda, da kawai mun tafi ki haihu a Najeriya. Na ga Lil Sholi ta ƙagara a yi tafiyar nan, tuni fa ta gama haɗa kayanta. Dole ne ta zo zuwa gida. Ni kaina haƙuri kawai nake yi, shekara 9 ba kwana 9 ba ne ba. Amma na fi son sai na haihu, sai dai kawai na je musu da ɗa ko ‘ya. Cikin murmushi ya Naufal ya sumbaci goshinta yana faɗin, "Allah ya sauke ki lafiya to. Ai duk yadda kike so haka za a yi, ke ce mai mulkin Naufal zuciya da rayuwa." Mira ta yi murmushin jin daɗi. Ɗan box ɗin zoben Aisha na diamond ta ɗauko ta ce, "Ni kam ring ɗin nan zai yi nawa a kuɗin Najeriya da nan ƙasar?" Karɓar box ɗin Naufal ya ita kuma Mira ta tsira masa idanu don son fahimtar wani abu. Buɗe box ɗin ya fito ring ɗin sai ƙyalli yake yi. Ɗan murmushi ya yi ba tare da ya ce komai ba, ya maida ring ɗin a box ɗin. Ya rufe. Mira ta ce, "Ya haka kuma? Kamar ya? Tambayar ka fa na yi kuɗinsa amma babu amsa ka mayar ka ajiye." "I, na mayar ne saboda ban san kuɗin ba. Ke ina ma kika samu zoben?" Mira ta ɗan yi shiru, sai zuwa can ta ce, "Wani ne ya taɓa bani shi, shi ne kawai yau na gan shi a kayana na ɗauko." Shiru ya yi bai tanka ba, sai ma kanta da ya ɗauke daga cinyarsa ya miƙe abinsa. "Kin ga, bara na je wajen Daddy mu yi magana. Dan ina son mu fara tura kayanmu kafin lokacin tafiyarmu. Ina son zuwa next week ƙila kin haihu insha Allahu. Dan EDD ɗinki ya kusa cika." Bai jira cewarta ba ya fice abinsa. Bin Samira ta yi da kallon mamaki, kenan da gaske shi ne ya ba da ring ɗin wa Aisha? Ta yi murmushin takaici tare da share guntun hawayenta. "Allah ya tabbatar da alkhairi." Ta faɗa tana miƙewa da ƙyar. Insha Allahu ba za ta zama shashashar mace ba wajen hana mijinta abin da yake so. Dan ba ta san me Allah zai shirya ba akan hakan. Tun daga ranar ba ta kuma yi masa maganar ba. Ta maida ma Aisha zoben kuma. Sati 3 tsakani Mira ta tashi da naƙuda. Ta sha wahala kam har dai Allah ya ba ta ikon haihuwar ɗiyarta mace mai matuƙar kama da kakarta Mom. Mira baƙa, Naufal baƙi. Amma Allah ya azurta su da haihuwar baturiyar yarinya mai kama da mahaifiyar Naufal. Shi bai ɗauko kamanninta ba, ɗiyarsa ta ɗauko. Faɗa muku farin cikin da family ɗin nan suka yi ɓata lokaci ne, kamar ma Aisha ta ji labari. Ji take tamkar yayarta uwa ɗaya uba ɗaya ce ta haihu. Yarinya ta ci suna Zainab, sunan Mom. Za su na ce mata Rauda. To Allah ya raya Rauda. Ba wani taron suna aka yi ba, amma sun ɗan yi fati a cikin gida. Dangin Momi kuma da abokan arzikin ya Naufal duk sun zo, haka ma gayyar su Aisha da Mahir.
Har da su Ikhlas da Safwan. Watannin Raudat 2 a duniya suka fara shirin tahowa ƙasarsu ta haihuwa Najeriya. Faɗa muku zumuɗin da Aisha ke yi a lokacin ma ɓata lokaci ne. Amma na ba ku dama ku ƙiyasta ma zuciyarku. Yau kan Mama da Anty Mami da Abashiya da Aimana da gayyar 'yan matan gidan Shuhuda, Amal, Hamdiya, Nasiba, Malika, Taslim, Ummu Nur, Nuruddin suka shirya zuwa Kano sunan Fadila da ta haihu. Don ita ba ta haihu ba sai yanzu. Hafsat kam tana da yaro ɗaya har da ciki yanzu. Har ɓangaren Hajiya Babba Anty Mami ta je ta ce su Hassana su shirya su ma a je da su. Amma suka ce ba za su je ba, wai suna da lectures a ranar. Hajiya Babba na zaune tana jin su amma bata ce komai ba. Mami ma bata mai da kai ba bare ma abin ya ɓata mata. Dama don kar a ce sun ware su kaɗai ne sun tafi shi ya sa ta faɗa. Hafiz da Muslim ne suka ɗauke su suka tafi, ita Amma dama tana can tun haihuwar da kwana ɗaya ta yi gaba. Sosai Baffa ya haɗa 19 ta arziki aka kai ma Fadila har ma da su Umma. Akwati 5 ya cika da kayan arziki, banda kayan haihuwa da Anty Mami ta haɗa, Amma ta yi gaba da su. Gidan duk sai ya yi shiru babu daɗi. Ummi amarya ma ta ba da turmin zani uku da kayan jarirai biyar, sai 'yan tarkace ta ce a kai ma Fadila. Amma Hajiya Babba ko yajinta babu. Hakan ko kaɗan bai damu Mama ba don dama ba ta sa a ka ba. Sun isa Kano lafiya, ɗakin Mama na da suka sauka, wanda Umma ta saka aka gyara shi fes. Gidan ya canza sosai saboda gyaran da Mama ta saka aka yi masa tuni. Dama ta ba ma Umma jari tana ta juyawa. Ga mijinta ita ma mutumin kirki ya riƙe Umma da yaransu da daraja. Ko a haihuwar nan ta Fadila dukkan abin da uba ke yi sai da ya yi. Bayan wanda Kawu Bilyaminu ya yi shi ma, haka ma Umma duk abin da uwa take yi ta yi shi. Don haka ko da suka zo sun tarar da komai ready. Su Amal ma ba su daɗe a nan ba suka kwashi kayansu sai gidan Fadila mai jego. A can suka tarar da Amma don ita ce ke zaune da Fadila. Hafsat ma tana gidan, ai kam nan suka yi ta shan shagalinsu. Duk wani aiki da dangin mai jego kan yi a daren su ne suka yi shi. Babu ruwansu da ƙyamar talaka. Sun shige cikin su Ruƙayya kenan. Sun shige cikin su Ruƙayya ƙannen mijin Fadila ana ta harkar arziki. Amma ta ji daɗi sosai don ita tsohuwa ce ta gari mai son ƙarfafa zumunci da kuma girmama mutane. Wannan ya saka take alfahari da Anty Mami saboda kyakkyawar tarbiyyar da yaran suka samu daga gare ta. Washegari jaririya ta ci sunan Ummu Hani, sai mu ce Allah ya raya Fadila. Wajen Umma aka dawo da ita wankan jego, kwanan su Mama 4 a Kano suka tafi Jigawa don duba Inna. Ta yi murnar ganin su ita ma sosai. Kwanan su 2 suka koma Abuja. Ummul Khairi tana ta zabga kuka za ta bi Mama. Dama tun a Kano take ta dama-dama da ita. 'Yan uku kam kamar ta cinye su, ita ma ta yi ƙanne. Ta tashi daga autar Mama tun daga su Khalifa. Yarinyar ta yi girma sosai ita ma. A kwana a tashi babu wuya wajen mai duka, da gari ya waye sai ka ga rana ta yi, babu daɗewa ka ga dare ya rufa. Sati kam ya zama tamkar kwana, yayin da wata ya zama sati. Shekara ba ta da wahalar zuwa, sai dai mu ce Allah ya sa mu cika da imani. A yau ne jirgin su Aisha ya sauka ƙasarsu ta haihuwa wato Najeriya. Yanda ka san baƙauyiya haka Aisha ta koma. Gaba ɗaya gani ta yi ƙasar ta sauya mata. Sun sauka a Abuja amma ko kusa Aisha ba ta gane ba. Ta bar ƙasar tana da shekaru 14. Ta dawo cikinta tana da shekaru 17 da wasu watanni. Cikin hikima ta yi ta share hawayen farin ciki, babban burinta shi ne ta ganta a Kano kawai. To amma Dadi ya ce a nan Abuja za su sauka a gidansu. Sai bayan sun huta za su raka su ita da Mira kowacce ta ga iyayenta. Mira kam sosai take yin kuka tun a jirgi, sai da ya Naufal ya ta lallashinta da nuna mata muhimmancin yarda da ƙaddara, kyakkyawa ko mara kyau. Sun sauka a gidan su Naufal ɗin da ke a Garki Area 7. Gida ne mai matuƙar kyawu da girma. Ya yi ƙura sosai kasancewar ba zama suke yi a cikinsa ba. Dama ya Naufal ne ya fi zama a Najeriya, shi ma kusan shekaru 3 kenan rabonsa da ƙasar. Gara ma Dadi ya zo shekara 1.5 kenan. Gidan da ke maƙwabtaka da su suka shiga, sosai aka yi ta murnar zuwan nasu. A nan suka yi salloli da cin abinci. 'Yan aikin gidan kuma suka je suna ta tiƙar gyaran gidan su Naufal ɗin. Bayan sun gama suka koma, sai gimtse fuska take yi saboda yaron gidan da ya dasa mata ido da kallo tamkar ya samu talabijin. Sai ɓalla masa harara take yi da murguɗa baki. Amma ko a jikin Shakur, dan shi kam Aisha ta gama tafiya da imaninsa.
Har gidan ya rako su da za su taho, sai wani dama-dama take yi da Aisha, yana ma Raudat da ke hannunta wasa. Daga ƙarshe dai Aisha ta ga ya tasa rayuwarta a gaba, sai ta miƙa masa Raudat ɗin. Ibtihal kam me za ta yi banda dariya, don komai da ke faruwa a kan idonta, ita da Mira. Shi kam Mahir dariyar mugunta ya ta yi ma Shakur ɗin. Dan shi ma ya daɗe yana nuna alamun so ga Aisha, amma tana share shi da nuna masa ba ma ta fahimce shi ba. A gidan Baffa ma yau Gwaggo Bintu da Anty Zuwaira da yaranta suka zo daga Lagos. Gwaggo Bintu duk ta fita hayyacinta, ga wani uban baƙi da ta yi, da ka ganta ka san tana shan baƙar wahala a hannun Anty Zuwaira. Ita kanta Hajiya Babba kasa haƙuri ta yi, sai da ta ce ma Anty Zuwaira, shin Bintu ciwo ta yi a gidanki ne Zuwaira? A'a Momi, me kika gani? Na ga duk ta fita hayyacinta ne cikin shekaru 2.5. Baki Anty Zuwaira ta taɓe, wallahi Mami, ta ƙi dai kwantar da hankalinta ne, amma ban rage ta da komai ba. Kullum hankalinta yana a gidan nan. Shi ya sa ma na kasa haƙuri zuwa lokacin meeting ɗin, na tattara muka taho tunda Daɗin Najwa baya nan. Kar ta je ta mutu min a gida. Momi bata sake cewa komai ba, ita ma Gwaggo Bintu tuni ta lallaɓa zuwa ɓangaren su na 'yan aiki, don ba ta da cikakkiyar lafiya ma. Ko mutanen gidan bata shiga gaida kowa ba. Yaran ma duk ba sa nan, masu aiki sun tafi, masu zuwa makaranta sun tafi. Amma kuma tana Jigawa. Mama da Anty Mami kam kowacce tana ɓangarenta. Ummi amarya na wajen aiki ita ma. Matan su Ya Sultan ma suna nasu ɓangaren, don ba kullum suke shigowa cikin gidan ba dama. Su Iya ma duk sun yi mamakin ganin yadda Gwaggo Bintu ta fita hayyacinta, amma ba su da ikon tambaya, don dama can tsoronta suke ji. Bishira ce ta yi ta ba ma Gwaggo Bintun kulawa, ita ma ta zama budurwa sosai, har ma an saka mata ranar aure, za ta auri wani ɗan uwansa a can Kaduna, amma zai zauna da ita a Suleja, a nan yake 'yan kasuwancinsa. Kwanansa kusan 3 kenan da dawowa ƙasar, amma bai je gida ba, saboda wani aiki da ya riƙe shi. Wani mutumi suke son kamawa kuma yana da haɗarin gaske, kasancewarsa tsohon ɗan ta'adda. Sun ɗana masa tarko sosai tun wajen wata 5 da ya wuce, har yanzu Allah bai sa ya faɗa tarkon ba. Mutumin a Rivers State yake, cikin Port Harcourt. Cikin shirin uniform ɗin Police Interpol yake, yau kam da bindigu biyu ya fito, ko kaɗan fuskar nan babu alamar sassauci. Duk lokacin da Ya Khalil ya ɗaura hular aikinsa, yakan ƙara kwarjini da cikar haiba. Sosai uniform ke masa kyau, ga shi dogo mai siffar ƙarfi masha Allah. Cikakken training da ya samu yakan saka siffarsa tsorata mazan ma ba mata ba kawai. Ga tsare gida irin na jaruman ma'aikata nagartattu. Cikin nutsuwa yake tafiya, wanda hakan tamkar halittarsa ce. Komai Ya Khalil zai maka a nutsuwarsa yake, komai zafin da ya ɗauka a wajen aiki ko rikicewar abubuwa kuwa. Bayansa Joseph ne da Yusuf, Samuel, Adams, Tahir, sai kuma mutum uku waɗanda ban san su ba kam. Da alama dai cikin ƙananun ma'aikatan suke. Da sauri ɗaya a ciki ya buɗe masa mota, har ya taka zai shiga sai kuma ya juyo yana kallon su. In serious tone ya ce, komai za ku yi ku yi da kula, saboda unguwar tana da jama'a. Ba na son aikinmu ya shafi wani mara laifi, so ku kula. Kowa zai yi tafiyarsa shi kaɗai ne. Adams, shiga mu je. Okay sir, suka faɗa tare da salute nasa. Ba tare da maida martani ba ya shige motar ya zauna a baya, yayin da Adams and Samuel ke gaba. Yayin da Adams and Emmanuel ke a gaba. Kwantar da kansa ya yi jikin kujera ya lumshe idanu. Addu'o'in neman nasara ga Ubangiji kawai yake yi, yayin da gefen zuciyarsa take masa hasashen idan ta kwaɓe ko an samu. Da ka gansa ka ga tuburan ma ko kaɗan babu wata hujja da kake da ita wadda za ta nuna rauninsa da amsa sunan mahaukaci ne. Zaune yake kusa da wani mai shayi wanda ya kasance Bahaushe ɗan balaguro. Gefe ɗaya kuma mai gasa naman tsire ne da balangu. Dandazon matasa ne a wajen ana ta hirar duniya. Wasu ta siyasa, wasu kuma ta yanayin rayuwa, har ma da masu ta bal. Wani matashin saurayi da ya ci indomi ya rage ya miƙe zuwa gaban mahaukacin da ke ta zane-zane a ƙasa. Kai ka ce lissafin kuɗi yake yi ko na shekarunsa. Miƙa masa plate ɗin ya yi, babu musu ya karɓa, sai dai maimakon ya ci sai ya juya cikin baƙar ledar buhun da take hannunsa a kowane lokaci. Ya miƙa ma matashin saurayi plate ɗin yana tuntsura dariya. Girgiza kai kawai matashin saurayin ya yi ya koma rumfar mai shayi ya zauna. Wani ya ce, ni fa kun san wani abu? Aka ce a'a. Tun da mahaukacin can ya zo wajen nan kimanin watanni 3 kenan ban taɓa ganin ya ci abinci ba. Ko me za ka ba shi sai dai ya zuba a buhun ledar can.
Kullum a nan yake kwana. Wallahi gaskiyanka ne, amma ƙila yana ci mu ne ba ma mai da hankali shi ya sa ba ma ganewa. Wani ya ce, ni fa tausayi yake ba ni, ruwan shekaran jiya duk a kansa ya ƙare. Wallahi haka yake yi. Amma fa ni a kwanakin baya so na yi na ɗan sai na ga mahaukacin da ya fara zama a wajen nan tamkar ya fi wancan ɗin siffar ƙarfi da ɗan tsawo. Don ni farkon ma zuwansa ban yarda mahaukaci ba ne ba. Ashe ba ni kaɗai na kula da hakan ba. Ka san Allah ni ma sai nake ganin tamkar ba wannan ba ne ba wanda ya fara zuwa. Ni wannan ma bai fi sati 2 fa na fara ganin sa a nan ɗin. Sai kuma na daina ganin wancan. Ku dai kuna masa kallon tsoro ne. Ƙila dai aljaninsa ne ke canza shi. Wani matashin saurayi ne mai wannan maganar tun ɗazu kuma bai saka baki a hirar ba sai yanzu. Yana ta danna waya abinsa. Jin shigowar saƙo ya saka ya Khalil buɗe shanyayyun idanunsa. Wayar ya ɗauka ya duba cikin ɗan rikita ya ce, Adams, akwai matsala kenan. Da sauri Adams ya ce, matsalar me kuma? Na ga komai yana tafiya yadda muka tsara shi. Haka ne, amma wai mutanen wajen sun fara tantama a kan Mahfuz. Yanzun ka tura masa saƙo ya bar wajen ya je inda muke haɗuwa zan zo na same sa. Okay sir. Adams ya faɗa yana ƙoƙarin tura saƙo da wayar. Suna ta hirar mahaukaci wanda ko alamar ya san me suke faɗa bai yi ba. Kamar an tsikare sa suka ga ya tashi yana lalube-lalube a buhunsa. Barin wajen ya yi yana ta surutai kamar yadda ya saba, babu wanda ya damu da barinsa wajen har ya ɓace ma ganinsu. Mintuna kamar 20 da barinsa wajen sai ga shi ya dawo yana ta ‘yan surutansa. Ya koma inda ya saba zama ya zauna. Mai nama ya ce, kai jama'a, Allah kuwa na fara gaskata maganar guy ɗin can da ya tashi. Ku ga fa mahaukacin nan yanzu. Su duka kallonsa suka maida kansa yana ta zane-zane a ƙasa. Mai shayi ya ce, ka kula yanzu kuma ya ɗan ƙara tsawo da ƙiba? Kai, aljani ma shaiɗani ne. Babu abin da baya iyawa kai malam. Wannan bawan Allah da ƙalau yake ai wallahi ba ƙaramin namiji za a yi ba. Gaskiya kam, irin waɗannan suka damƙe ka ai sai dai lahira don babu mai ƙwatar ka kuwa. Suna cikin hirar mahaukaci sai ga wasu ratsa-ratsan motoci sun shigo unguwar. Wannan ba wani sabon abu ba ne ba ga 'yan unguwar. Akwai wani gida kaɗan da rumfar mai shayi. Kullum haka suke ganin manyan motoci na shiga da fice a gidan. Kowa ya san wani gawurtaccen tantiri ne a gidan. Amma kasancewar bai taɓa cutar da 'yan unguwar ba, shi ya sa ba a damu da shi ba. Ko police jarkar zuwa unguwar suke a garin na Port Harcourt. Kallo ne ya koma sama lokacin da mahaukacin nan ya je gaban motar farko ya kwanta a kan titi. Sun yi hon ɗin duniya ya ƙi tashi. Ganin haka boss ɗin ya fito a fusace, haka ma dukkan yaransa da bodyguard ɗinsa. Har ɗaya ya saita bindiga zai harbe shi, boss ya dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu. Ƙarasawa ya yi gaban mahaukacin yana leƙen fuskarsa. Wata wawura mahaukaci ya ma boss, kun san abin mamaki da al'ajabi kuwa? Bindiga ce a hannun mahaukacin ya saita kan boss ɗin. Yayin da yake faɗin kuna matsowa sai na alburushe kansa wallahi. Kowa ya ajiye bindigarsa. Shiru suka yi ba su ajiye ba, kowa sai huci yake yi. 'Yan unguwa kam an yi cirko-cirko ana kallon ikon Allah. Masu tsoro kuwa tuni sun sha a gida. Boss ɗin ya jinjina ma yaransa kai alamar su sauke bindigarsu, wasu sun ajiye amma wasu ba su ajiye ba. A lokacin ne matashin saurayi mai cewa aljanu suke canza mahaukaci ya ƙaraso wajen. Yagaggun kayan ya fara yagewa daga jikin mahaukacin. Ba kowa ba ne ba face ya Khalil. Ka san kayan haukarsa kam yunifom ɗin aikinsa ne. Ƙasan kayan haukarsa kam yunifom ɗin aikinsa ne. Sai a lokacin su Tahir da folis masu yawan gaske suka fara fitowa daga maɓoyarsu. Nan fa aka fara musayar wuta tsakanin 'yan ta'adda da su ya Khalil. Kowa ya kama gabansa yana neman maɓoya. Ba ka jin komai a unguwar sai ƙarar harbe-harbe ke tashi. Wai idan ba ka yi ba ni waje, in ji masu iya magana. Misalin awanni 2 aka ɗauka a unguwar a hargitse, an samu nasarar ƙwamushe wasu yaransa. Wasunsu kam an iza ƙeyarsu barzahu, wasu kuma sun samu harbi da raunuka. A cikin 'yan sandan ma wasu sun samu harbi, waɗanda aka kama duk aka zuba su a motocin ambulance. Ambulance kuma ta kwashe folis ɗin da suka samu rauni, don dama da guzurinsu suka zo. Sai da Ya Khalil ya tabbatar an kammala iza ƙeyar kowa sannan shi da sauran jigajigansa irin su Adams kowanne a wajen Samuel ya samo masa ruwa ya fara wanke ƙafarsa da ya shafa da baƙin abu. Haka ma Mahfuz. Sai a sannan 'yan unguwar suka ɗan fara fitowa su ma masu ƙarfin halin kenan.
Sun shiga cikin gidan, bincike sosai suka yi, duk kuwa abin da suke buƙata sun samu. Suka fito kowa ya nufi mota. Sai kallon su ake yi, wani ya ce, wallahi ko rantsuwa zan yi babu kafara a ciki. Wancan wato ya Khalil shi ne wanda ya fara zuwa wajen nan a matsayin mahaukaci. Sati 2 ne da suka wuce aka canza da wancan. Ya nuna Mahfuz. Gaskiyarka wallahi haka ne. Ya Khalil da ke jin sai ya murmushin ƙasaita sannan ya taka ya shige motar da aka buɗe masa. Tabbas ya Khalil ne ya fara zuwa a matsayin mahaukacin. Sati 2 da suka wuce wani aiki ya taso masa zuwa Saudiyya, shi ne Mahfuz ya maye gurbinsa. Tun da suka tafi kwance yake kawai a jikin kujera, duk abin da ya faru sai dawo masa yake yi a zuciya. Tiryan-tiryan lamarin tamkar shirin fim ko novel. Bai taɓa tunanin za su samu sauƙi haka ba wajen kama tantirin nan ba saboda haɗarinsa. Amma alhamdulillah Allah ya sauƙaƙa komai duk da an ɗan sha gumurzu dai. A haka suka isa hotel ɗin da suka kwana kafin da yamma jirginsu ya tashi zuwa Abuja. Komai cikin fargaba da yanayin kasala take yin sa, tana jin Rauda na kuka tun ɗazun amma ta kasa lallashin yarinyar. Kuka ma ita kanta take son yi amma ta kasa saboda soyewar da zuciyarta ta yi. A haka ya Naufal ya shigo ɗakin ya same ta. Kai tsaye wajen ɗiyarsa da ke ta tsanyara kuka ya nufa ya ɗauke ta. Da sauri yana raɓa ta da jikinsa tare da faɗin, "Oh my dear mama, waye ya taɓa min ke?" Duk abin da ke faruwa idon Mira na a kansu, amma a zahirin gaskiya zuciyarta ba ta a tare da su. Girgiza kai kawai ya Naufal ya yi, shi kansa Mira tausayi take ba shi. Tun jiya ba ta da wani sukuni bare safiyar yau. Kamata ya yi yau ɗin ta zama ranar farin cikinta da zumuɗin ganin mahaifiyarta da ‘yan uwanta. Amma ko kaɗan babu ɗigon hakan daga gare ta. Shimfiɗar da Rauda ya yi a kan sofa ya matsa kusa da Mira da ta zuba tagumi har yanzu kuma idonta a kansu. Rigarta ya ɗauka ta ajiye a saman cinyarta ya fara ƙoƙarin saka mata. Ba ta hana shi ba don ba ta da wani ƙarfin shirya kan nata. Tsaf ya gama kimtsa ta ya ɗauko gele ya lulluɓa mata. Sannan ya ɗauki Rauda da handbag ɗinta irin ta masu goyo. Ya kama hannun Mira ba tare da ya ce uffam ba suka fice. Tuni su Aisha duk sun fito. Dad and Mom, Safwan, Ikhlas duk sun shiga mota. Sai Ibtihal da Aisha da ke a tsaye jikin motar Mahir. Da ido ya Naufal ya masa Aisha magana akan su shiga mota. Ya buɗe ma Mira ta shiga ita ma sannan ya shiga gaba kusa da Mahir. Ibtihal na tsakiya, Aisha na gefe kusa da Mahir. Suna fita daga gidan wasu zafafan hawaye suka zubo a kumatun Mira. Bata bari kowa ya gani ba ta ja gyalenta ta rufe. Ya Naufal ne kawai ya lura da ita saboda dukkan hankalinsa na a kanta. Dama Raudat tana hannunsa. Tun Aisha na ɗagowa suna haɗa ido da Mahir da ke binta da wani mayen kallo har ta bari, dan duk jikinta ita ma ya yi sanyi ƙalau, musamman da ta ga yanayin da Anty Mira take ciki, wanda ya kamata ta fi ta murnar ganin family nata, kasancewar shekara 9 ba ta ƙasar. Ga kuma alkhairin haihuwa da ta samu ta sanadin aure, amma duk wannan bai ƙarfafa gwiwar Anty Mira ba ta yi ta zumuɗi. Amma duk wannan bai ƙarfafa gwiwar Anty Mira ba ta yi ta zumuɗi. To bare ma ita da iyayenta ba su san me aka tura ta ta yo a Turai ba, tunda yaudararsu aka yi. Tafiyar 3 hours ce ta kai su Kaduna, da yake ba gudu suke yi ba, saboda yin driving irin na Turai. Tunda komai nasu yana tafiya ne da doka ba kamar nan Najeriya ba da ba a bin ta. Mira ta faɗa musu unguwar da za su kasancewar da daɗewa ba ta ƙasar ma gaba ɗaya bare garin ya saka ta manta hanyoyi, ga shi kuma an samu ci gaba na wasu al'amura. Ko da suka je unguwar ma sai da suka yi tambaya, kasancewar gidan su Mira sananne ne saboda mamansu tana yin markaɗe da, shi ya sa ake ce mata Mama mai markaɗe. Sun tambayi wani ɗan dattijo da ke fesin tayoyin keke a ƙofar wani shagon provision. Dattijo ya yi shiru alamar tunanin gidan, zuwa can ya ce, kai ban gane ba, amma bara mu ji ko mai shagon nan ya sani. Akilu, dattijo ya kwaɗa ma mai shagon kira. Akilu ya amsa yana mai leƙo kansa ta windo na shagon ya ce, Malam Labaran, me ya faru ne? A'a, dama mutanen nan ne suke tambayar gidan Mama mai markaɗe, ko ka san? Akilu ya ce, kai haba har ka manta? Gidan su Ɗahira 'yar maye fa, wadda aka guntule ƙafar babarsu sati 4 da suka wuce. Wata faɗuwar gaba Mira ta ji har ganinta ya kau na wucin gadi. Ta tsinkayo muryar Labaran na faɗin, okay, ai na manta ma wallahi, ku je ga yaro na ya raka ku. Kai Auwalu, tashi ka raka su gidan, ai ka sani ko?
I Auwalu ya faɗa cikin zumuɗin murnar zai hau babbar mota. Motar su Mom ya shiga wadda ta su Ya Naufal ɗin a cike take babu waje. Har ƙofar wani tsohon gida ya kai su wanda gefen katangar hannun hagun ta zube. An yi katangar da ledar buhu. Mira ta rintse idonta tana ambatar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas wannan gidansu ne. Ko da ta haɗa shekaru 9 ba ta cikinsa, ko da yaushe zuciyarta na ciki. Gidan duk ya fita hayyacinsa kamar ba shi ba ne ba ta bari yana sabo. Sai ɗaukar ido da burgewa yake yi a lokacin. Amma yanzu kai ka ce almajirai ne saboda tsabar fitar kurkurcewa da bangon ya yi. Jiki a sanyaye duk suka fito amma ban da Mira, wadda sai da Ya Naufal ya fito da ita da kansa. Raudat tana hannun Mahir. Ya Naufal da Mira ne gaba, kana hannunta. Kama hannunta da ya yi ne ya tilasta masa bin sa ba don ta so ba. Su Aisha na take musu baya yayin da Mom da Dad ke a ƙarshe. Da sallama suka tura tsohon milk ɗin gate ɗin suka shiga. Tsabar dauɗar da ya yi ya koma brown kuwa. Mama da ke ta faman jan ɗuwawu saboda babu ƙafa ɗaya an yanke, ta fito daga toilet ta ɗago tana amsa sallamar tasu. Cak numfashinta ya a lokacin da ta yi tozali da abar begenta. Ko shekaru 100 Amira ta yi ba sa tare sai ta gane abarta, bare ma shekara 9. Na ce hmm. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin.